نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya haɗa ma wannan masallacin na Markaz Da'wa don ci gaba da karatunmu da muka saba a cikin wannan littafi na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, littafin da ya kunsa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mai waƙe ke cewa: ahlul hadisi humu ahlun nabiyyi, wa in lam yashabu nafsahu anfasahu sahibu. Ma'abotan sanin ilimin hadisi da wanda suke aiki da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan su ne dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kana so ka samu dangi na gaske, to ma'abotan sanin ilimin hadisi su ne dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa in lam yashabu nafsahu, ma'abotan sanin ilimin hadisi ko da ba su yi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su yi zamani ɗaya ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to anfasahu sahibu, suna nan suna tare da mi lumfashin nashi, maganganun nashi ne lumfashinsa. Kullum tare da mi lumfashin Annabi suke. Maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne tamkar lumfashin da yake yi sallallahu alaihi wasallam. To muna cikin wannan littafi na hadisi, muna kitab at-tahara, babul wudu, littafin da yake bayani akan arwalla, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi arwalla tun harko har zuwa ƙarshe. Wadda arwalla Allah subhanahu wa ta'ala shine ya umarni da ita. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Wannan aya ta kunsa farillai arwalla. Yanzu idan kana so ka san farillai arwalla da wajiban arwalla da mustahabbobin arwalla ko sunnoni, wannan littafin fiqh su suke bayyana ma wannan abu, ba littafin hadisi ba. Littafin hadisi da su kama hadisin ko aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko zancensa, amma wani zancen wajibi ko farilla ko mustahabbi wani can cikin littafin fiqh. Idan ka koma littafin fiqh, nan za ka samu a kama arkanul wudu, wajibatul wudu, sunanul wudu. Amma nan ga ba ma wannan zancen, sai dai a kama aikin nashi gaba ɗaya wadda yi na arwallakin gaba ɗaya a zuba masu. Amma idan kana suka san wannan wajibi ne, wanke fuska wajibi ne, misali wanke hannu wajibi ne, to ka koma a littafin fiqhu, can za a bayyana ma wannan zancen. To muna cikin hadisi na uku, ko za mu tashi akan hadisi na uku a wannan babi. Babin na ya kawo mana hadisi guda 26. Mun yi hadisi na farko wanda yake magana akan asuwaki, wadda mun san me yasa ya kawo mana wannan hadisi na asuwaki. Kahin ka yi arwalla ya kamata ka gabatar da mi yin asuwaki, yana da kyau. Sai ka mana kuma hadisin da yake bayani akan mi kayfiyatu wudu'un nabi, ya ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ke arwalla, sai ya bayyana mana. To yau za mu tashi akan mi shahon kai. Kun ga can ga cikin wancan hadisi ya kawo mana zancen cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaha kai, amma so nawa ya shaha kai? So nawa ya shaha? Kun ga gaban gaba ɗaya ya ce so uku uku ake shahansu, amma da ya zo ma wajen shahan kai sai ya ce ya shaha kai kawai, ya wuce, bai nuna ma so nawa ba. To wannan hadisi zai nuna ma so nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke shahan kai a cikin arwalla. Hadisi na uku kenan. Sai ce an Aliyin, an karɓo hadisi na daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu.
في صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم قال: ومسح برأسه واحدة، أخرجه أبو داود. Za mu za akan ma'anan matanin da maganganun malamai ƙarƙashin wannan hadisin. Kahin haka, mu san tarihin Ali bin Abi Talib a taƙaice. Malaka cewa Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib al-Qurash al-Hashimi. Ali bin Abi Talib yana daga cikin dangi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin manyan dangi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka ce dangi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ake ce musu Ahlul Baiti. San su, son Ahlul Baiti wajibi ne, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: wala as'alukum alaihim min ajr illa al-mawaddata fil qurba. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ban tambaya akan ku dangane da dangi na wani abu, wani sakamako, sai dai soyayyan da za ku yi kawai, soyayyan su da za ku nuna shine nake so, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, an Shi'a sun mai da shine khalifa na mi na harko, shine khalifa na musu wanda ya cancanta a wajensu. Suke cewa ba Abubakar Siddiq ba ne ya kamata ya zama khalifa, Ali bin Abi Talib shine ya kamata ya zama khalifa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan zancen su ne, dama suna su gurɓatar da addinin Musulunci, sai suka ɗauko a imma isna ashariya, shugabanni ko limammai guda 12, suka ce waɗannan a imma ta hanyar su ake karɓar addini, ba ta hanyar Abubakar ko Umar ko Usman radiyallahu anhu, ba ta hanyar su ake karɓar addini ba. Mu a wajenmu ba wani wanda ake karɓar addini ta hanyarsa in ba wa ba, in ba wa a cikin mutane, yawwa, in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wani wanda ya isa a karɓar addini ta hanyarsa in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai ne ake karɓar addini ta hanyarsa. Amma su suka ce a'a, wa'annan a'imma shugabanni ta hanyarsu za a karɓa addini. Idan hadisi ba su suka rawaito shi ba, to bai inganta ba. Wannan kuma zancen su. Duk aqida wadda ba a gina ta akan gaskiya ba, za ka samu akwai tubka da warwara a cikinta, sai ka samu matsala a cikinta. Idan dai aqida ba a gina ta akan kitabu wa sunna ba. Ba suka ce bai yi wa a karɓa addini ba sai ta hanya waɗannan mutanen ba, a imma isna ashari, duk Ahlul Baiti ne, dangi Annabi da mu ma mu yarda da su, su guda 11, 12n su dama babu shi, bai nan, mahadiyi ne. Kuma mahadi suka ce shekara 5, yana shekara 5 suka ce ya gudu ya ɓoye, gudu ya ɓoye saboda mi ka a kashe shi. Wannan shine wanda suke roƙon Allah har yanzu ha, cewa Allah subhanahu ta'ala ya sa ya hito don su mi su ci galaba akan mi kafirai. Su waye kafirai? Musulmin suke ni. Wai mahadi, mu mahadi namu me zai haɗa kan kawunan musulmi zai ko? To su mahadi nasu kuma zai yaƙe musulmin. Su a wajen su musulmin dama kafirai ne su a wajen su ɗan Shi'a. To suna jira shi mahadi wanda yake da shekara 5, tun shekara 5 ha yau shekara 1000 da wani abu, yana cikin ina? Sirdab. Sun ce yana cikin wani kogo, wani kogo ya shiga ɓoye, bai hito ba, har yanzu suna jira hitowar shi. Mu mahadi namu asali ma ba a shi ba, ba a shi ba. Amma su suka ce mahadi nasu ya shekara 5 ya gudu ya shiga cikin kogon nan. Yanzu sun aje doki a wajen, jiran suke idan ya zo kawai su hau da shi kan doki, kan doki ha gadi suke a wajen kogon nan su 'yan Shi'a a Iraki. Wasan ko Dujjal ne a wajen, amma kasuwa ce kawai, kasuwa ce kawai. Duk wanda ya ce kuɗi yake aje a wajen, duk ɗan Shi'a da ya ce ziyara a wajen sai ya aje kuɗi a wajen. Wa yake amfani da wannan kuɗin? Su suke amfani da wannan kuɗin. Duk shirme ne addini da idan ba addini shi akan kitabu wa sunna ba, to shirme. To suka ce Ali bin Abi Talib shine mi khalifa bayan wa? Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma suka ƙarya cewa ai mala'ika Jibril lokacin da aka bashi wahayi ya zo ma a shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da wahayi, Ali bin Abi Talib ya kamata ya kai. Annabi masu da suka mai ƙarya.
Wai kamata ya kema Ali bin Abi Talib, sai ya sha kwana ya kema Annabi sallallahu alaihi wasallam annabta, annabta da kanta ha. Haka kai shirme. Wannan 'yan Shi'a suke ci wannan abu. To nan ma sai suka ce Ali bin Abi Talib shine cancanta ya zama khalifa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To suna da a'imma isna ashariya, dan shi ake cewa al-isna ashariya, 'yan Shi'a wanda suka yi imani da a'imma, limamai ko shugabanni guda 12. To ta hanyar su ilimi yake zuwa musu, in ba ta hanyar su ilimi ya zo ba sa karɓa. Kuma ƙarya suka yi, tunda hadisi na Aisha radiyallahu anhu wanda yake yaban, wadda Aisha radiyallahu anhu ta rawaito shi dangane da yabon Ali bin Abi Talib, wadda Ali bin Abi Talib yake ce man kuntu maulahu, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce man kuntu maulahu fa Ali maulahu. To da wannan hadisi suka kafa hujja, suka ce ai Ali bin Abi Talib shi ya kamata ya zama mi khalifa bayan Annabi. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta, yana cikin Sahih Bukhari, suka ce duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kasance ni masoyin shi ne. Su ba masoyi suka fassara shi ba, sun fassara shi akan mi? Akan shugabanci. Kalmatu maula tana da ma'ana, tana iya ɗauka ma'anar shugabanci, ta iya ɗauka ma'anar mi? Masoyi. Masoyi ta iya ɗauka, tana da ma'anonin diya daga cikin ma'anoninta guda biyu. To Ali bin Abi Talib, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya daga hannunsa ko ya kira shi gaban sahabbai, ya ce duk wanda ni na kasance ina son shi, yana so na, to ya kasance Ali bin Talib yana son shi, yana son Ali bin Abi Talib. To sai su suka fassara wannan hadisin cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ni na kasance ni shugaban shi ne, to bayana idan na rasu Ali bin Abi Talib shine mi? Shine shugaban nashi, shine shugaban shi. Amma hadisin ba haka yake ba, ba haka yake ba. Man kuntu maulahu fa Ali maulahu, wanda na kasance ni masoyin shi, to ya so Ali bin Abi Talib, shine ma'ana abu. Amma in Shi'a sai suka ta'awili wannan hadisi, sun gurbatar da ma'anar tashi. To Ali bin Abi Talib ya kasance shine mi? Khalifa na huɗu bayan wa? Bayan Usman bin Affan radiyallahu anhu. To nan ma da yake ce Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib al-Qurashi, amirul mu'minin, shugaba ne ga mu'minai, wa rabi'u khulafa al-muslimin, shine khalifa na huɗu cikin tsarin khulafa guda hudun na wanda suka gabata, Abubakar radiyallahu anhu da Usman da Umar da Usman da Ali bin Abi Talib, shine na hudun su ko. Wa ibn ammi khatibin nabiyyin, kuma da ibn am, da yake gami ammi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka ce am, mun gane am ko, baffa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine wa? Wanda shine Abu Talib. Abu Talib kuma an san kowa ya shi Abu Talib. Abu Talib ya yi difa'i sosai akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun Annabi yake ƙarami, Abu Talib yake mi? Yake difa'i akan sa, yake hana a taba shi Abu Talib. Amma duk da wannan, ƙarshen ta ya zo ya mutu akan mi? Akan kafirci. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari na Abu Talib kan baba Aliyu, amma ya mutu ne akan mi? Kafirci. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa lokacin zai rasu ya shiga kan Abu Talib kan, ya shiga kan shi, sai ya ce mi qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah kalimatan uhaju laka biha inda Allah. Wace kalima ce wadda zan samu hujja gobe ranar tashin kiyama in ce ka mutu akan mi? Ka mutu akan shahada, ka mutu akan musulunci. Man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Me ya ce lokacin? Lokacin akwai Abu Jahal a kusan shi, akwai wa? Akwai Umayya bin Abi Khalaf. Umayya duka manyan kafirai ne. Abu Jahal da yana kusa. Abu Jahal me yake ce ma Abu Talib kan? Zaka bar tafarkin Abdul Muttalib ka koma ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Tafarkin Abdul Muttalib hayi me tafarkin Abdul Muttalib? Kafirci, bautata ma gumaka. Kenan Abu Talib ya mutu ne akan mi? Akan bautan gumaka. To Abu Jahal ya ce yanzu zaka mutu ne akan mi? Zaka mutu akan musulunci, misali ka bar tafarki Abu Talib kan.
Wanda shine na bauta ma gumaka. Shikenan, lokacin ya ce mishi haka, sai da ya watsi da musulunci shi anami bai ce la ilaha illallah ba, sai ya ce ana ala millati Abdul Muttalib, ni ina kan tafarki na Abdul Muttalib, ina kan tafarki akan shi ya mutu. Dan shi Allah subhanahu ta'ala ya ce mi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kasancewa kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka shirya wanda kake so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so cewa Abu Talib ya mutu akan mi? Akan musulunci. Amma dai Allah subhanahu ta'ala bai kaddara ba, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. To Abu Talib ya mutu akan mi? Tafarki Abdul Muttalib. Dan shi duka an jahiliya, Abdul Muttalib ya yaushe rasu? Tun jahiliya rasu. Kenan duk wanda ya mutu a jahiliya yana bautata ma gumaka, me matsayin nashi? Wuta ce, wuta ne. Wannan dalili ya ishe mu cewa duk wanda ya mutu ami a jahiliya yana bautata ma gumaka, makomashi wuta ce, kama Abdul Muttalib kan kahin ma a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Dan akwai wasu wanda suke cewa ai wa'ancan Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa mi wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba mu kasance za mu ma mutum azaba sai mun aiko mishi manzo. Amma ga Abdul Muttalib an aiko mishi manzo ne? Ba aiko mishi ba. Ya mutu akan mi? Kafirci, akan maguzancin mutu. To duk wanda ya mutu a cikin jahiliya, idan dai gumaka yake bautata ma, to ya mutu ne kafiri, a matsayin kafiri kenan. Ta wannan shine Abu Talib kenan, baban Aliyu radiyallahu anhu. Kun gani matsayin Aliyu radiyallahu anhu da cewa matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Abu Talib ma, amma duk da wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mishi dan wuta ne. Kenan ita aljanna ba gado ba ne ba, ba dan kana baban wane ba ko dan wane zaka shiga aljanna ba, a'a, sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so. Ga baban Ibrahim alaihi salam, ina yake? Musulmi gaba ɗayan sun yi ittifaki, ba wanda ya saba cewa baban Ibrahim alaihi salam kafir ya mutu, a cikin wuta yake. To idan nassi ya zo ya ce ma wane cikin wuta yake, shikenan a gabatar da nassi akan komai, ba abun jayayya ba ne ba. To ga Abu Talib, baban Aliyu, Ali kuma da matsayi a wajen Allah subhanahu ta'ala, ga shi nan kuma babban Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma duk da wannan ya mutu akan kafirci. To shi Ali bin Abi Talib wulida qabla bi'sati, an aihe shi ne kafin a turo Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 10 aka haifi Ali bin Abi Talib. Wa tarabba fi Hijr Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tashi ne a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya girma a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya rena Ali bin Abi Talib. Wa zawwajahu, ƙarshen ta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aurtar da shi mi diyar shi wadda ita shi wa Fatima, wadda ita shi Fatima alaiha salam. Washtahara shi Ali bin Abi Talib, shahida lahu Nabi bil janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi shaida aljanna, kamar inda yake ma sahabbai yawancin su ma shaida da aljanna. Sahabbai gaba ɗayan su a cikin aljanna suke. Washtahara bil shaja'ati wal furusiyya wal ilmi, kuma Ali bin Abi Talib ya shahara da mi furusiyya, iyan yaƙi da rashin tsoro, gwarzo ne a wajen yaƙi, wal ilmi kuma da ilimi. Wani duk Annabi sallallahu alaihi wasallam malamai sun mai shaida wannan abu. Hatta qala fi Umar, hamma Umar bin Khattab, sahab Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake cewa dangane da ilmin Ali bin Abi Talib, aqdana Ali bin Abi Talib, aqdana Ali bin Abi Talib, wanda ya kowa alƙalanci a cikin mu shine Ali bin Abi Talib. Ta wannan ɓangare ya ƙware. Za ka samu sahabbai haka suke, wani ya ƙware a wannan fanni kuma wani ya ƙware a wannan fanni. Yanzu idan muka je ilimin gado a wancan zamani, za mu samu cewa akwai sahabin da ya ƙware a cikin ilimin gado, ya yi kowa iri iyan mi rabon ilimin gado. Idan ka zo wajen ilimin gado, ya yi kowa a cikin sahabbai, wanda shine wa? Shine Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit ya ƙware a cikin wannan fanni. To haka nan dan shi Umar ibn Ali bin Abi Talib shi da cewa ya ce akhdana Ali bin Abi Talib, wanda yafi kowa alƙalanci a cikin sani hukunci na ɓangaren alƙalanci shine Ali bin Abi Talib.
Kenan haka ake so, haka abu yake kasancewa. A cikin sahaba za ka samu wani ya ƙware a cikin wannan fanni, wani kuma ya ƙware a wancan fanni. Haka na a malamai ma za ka samu wani ya ƙware a wannan fanni, wani ya ƙware a wannan fanni. Ba duk wani fanni ba za ka sa kanka a ciki saboda kana a matsayinka na malami ko mai karantar da mutane. A fannin da ka ƙware a ciki, wannan shi ya kamata ka karantar da mutane. Amma wanda baka ƙware a ciki ba, idan su jahilai ba sa gane cewa baka ƙware a ciki ba, shi wanda ya karatu yana gane cewa baka ƙware a ciki ba. Da ya bibiyan ka sai ya samu kurakurai masu yawa wanda ke ma baka san da su ba. To Umar bin Khattab ya ce aqdana Ali bin Abi Talib tawalla khilafata ba'da Usman, ya zama khalifa bayan Usman bin Affan sanata 35, shekara ta 35. Qutla shahidan, an kashe shi ne shahidi, shi Ali bin Abi Talib an kashe shi shahidi. Wanda ya kashe shi khawarij ne, yana cikin khawarijawa wadda Ali bin Abi Talib ya sha gwagwarmaya da khawarij. Khawarij sun sha mai kai. Khawarij su ne masu kawartar da musulmi. A zamanin shi akwai khawarij wadda su ga sahabbai ma ba su ɗauka, ba su ba su matsayinsu ba. Suna ga sahabbai ba su san komai ba a cikin ilimi, kuma suna kafartar da su bayan haka. Kuma sun yi rayu da su Ali bin Abi Talib da wasu sahabbai. Amma ana samu cikin khawarij wadda su suke kasance limammai, ga sahabbai suna nan. Su suke kasance mi? Su ba sahabbai ba ne, khawarij tabi'i daga bayan ba su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba sahabbai ba ne ba. Khawarij ake ce musu. Me khawarij? Wanda suke kafirtar da musulmi idan yayi laifi. Duk wanda yayi laifi kaba'ira wajen su kafiri ne, kafirtar da shi suke. Kuma daga aqida su yana cikin mi su yi tawaye akan shugabanni. Wannan shine aqida na khawarij wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari akan su. Ya siffanta su da mahaddatan Qur'ani khawarij. Ya siffanta su da cewa mi tahqiruna salatakum inda salati, idan kuka ga suna sallah sai ku raina taku sallah. Khawarij kenan. Annabi ya yabi su wajen wannan. Wannan yabo ne ko ya ce idan kun ga suna sallah za ku raina taku sallah? Akwai yabo a cikin shi, sun iya sallah kenan, kuma mahaddatan Qur'ani ne. Amma dai Annabi sai ya ce la yujawiz taraqihim, Qur'ani bai wuce mi makogoron nasu, ba imani a cikin zuciyarsu. Amma duk da wannan su zahin addini gare su, sai ka gan a zahirinsu kamar suna da imani, amma imani bai kwanta a cikin zukatansu, tunda suna kafirtar da musulmi. Kafirtar da musulmi kuma bai dace ba. To Ali bin Abi Talib ya mutu ne shahidi. Wani daga cikin khawarij ya kashe Ali bin Abi Talib, wanda ake cewa Abdurrahman bin Hurmuz, shi ya kashe Ali bin Abi Talib sanata 40, shekara ta 40 hijira kenan. Wa dufna fi qasr imara bil Kufa, an binne shi ne a gidan shi inda ya rasu a Kufa. Kun san Ali bin Abi Talib ya bar Madina ya zo Kufa, Iraki ya zo ya zamna. Yawancin su Hassan da Hussein yawancin Iraki suka rayu, rayuwar tasu ta kasance a Iraki. To a Kufa, garin Kufa aka binne shi. Wa qila fi makanin majhul khawfan min al-khawarij. Kuma wace ruwaya tace an binne Ali bin Abi Talib wuri ne wanda ba a sani ba, kowa bai sani ba, khawfan min al-khawarij, gudun khawarijawa. Khawarij inda in sun san inda yake gawar tashi sun iya su hidda gawar tashi su walakanta da shi. Su khawarij kan yanda ba sa son shi, yanda suka ɗora mishi tsana da ƙiyayya, ɗaya daga cikin su ya kashe shi. Ta wannan shine takaitaccen tarihi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Yake cewa fi sifatin wudu'in nabi, a cikin siffan arwallan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qala wa masaha bi ra'sihi wahidatan, ya shaha kansa so ɗaya, ya yi shaha akan kanshi so nawa? So ɗaya kawai. Wannan gabar ce kawai ya kawo mana a wannan hadisi, don wancan hadisin da ya gabata bai kawo wannan ba, bai nuna ma cewa so nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaha akan kanshi. Ko ya nuna? Hadisi na Usman bin Affan Bai nuna ba. Akhraja Abu Dawud. هذا الحديث قطعة من حديث طويل. Wannan hadisi wani yanki ne daga hadisi mai tsayi. Akhrajahu Abu Dawud, wadda Abu Dawud ya rawato shi a cikin Sunan Abu Dawud, yana littafi sunan Sunan Abu Dawud, fi sifati wudu'in Nabi, wadda yake bayani akan siffan arwallah Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka na wa akhrajahu An-Nasa'i, Nasa'i ma ya rawato shi a cikin littafinsa, min tariq Abi Awana an Khalid ibn Alqama an Abd Khair قال أتانا علي. عبد خير ya cikin manyan manyan abokai Ali wanda suka zama tare da Ali bin Abi Talib. To shine ke cewa atana Aliyun wa qad salla. Wata rana Ali bin Abi Talib ya zo mana, amma ya riga ya salla, wa qad salla, ya yi salla. Fada'a bi tahur, sai ya ce aka mishi ruwa ya arwalla. Fa qulna, sai muka ce ma yasna'u bi tahuri wa qad salla, me zai da ruwa arwalla alhali cewa ya yi salla, ya riga ya salla? Ma yuridu illa an yu'allimana, sai aka ce abun da yake so kawai karantar da mu yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya arwalla. Wa saqa alhadis, sai Abu Dawud sai ya rawaito hadisi ila an qala, hamma zuwa ƙarshen hadisi mai tsayi ne, mahalli shahid kawai ake so. Summa ja'ala yadahu fil ina. Sana Ali bin Abi Talib lokacin ya fara musu bayani akan siffa arwalla Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya sanya hannun shi cikin kwano arwalla, ruwa kenan. Fa masaha bi ra'sihi marratan wahida, sai shaha akan kansa so ɗaya. Wannan shine hadisin ko? Wa qad akhraja Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin. Yace wa hadha alhadith bi tulihi istawfa sifata wudu' an-nabi. Wannan hadisi ya kunsa sifa arwalla Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yufid ma afadu hadith Humran. Kuma duk abin da yake zance a kansa, hadisi Humran ya yi zanta a kansa, ya gabata, ya yi zance a kansa. Wa inna ma atal musannif bi hadha alqadr min hadis. Me yasa mawallafi ya kawo wannan yanki daga hadisin? Li'anna sarrahat bima lam yusarrih bihi fi hadis Usman, saboda ta yi bayani akan abun da shi hadisi Usman bai yi bayani akan sa ba. Fa inna hadis Usman zakara mashan ra's wa zahiru anna wahida. Shi hadisi Usman ya ambato cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaha akan kai ko? Duk da cewa zahiri so ɗaya ne ya shahan zahirin, lakin fi hadha alhadis tasrih bi annahu masaha ra'suhu marratan wahida. A cikin wannan hadisin ya bayyana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaha akan kai so ɗaya. Za mu zo akan kaifiyat masah. So ɗaya ya shaha akan kansa. Ka ɗauka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam so ɗaya yake shaha kansa, ba so biyu ko so uku ba. Fa'ida ta gaban, alhadith dalil ala anna ra'as yumsahu marratan wahida. Wannan hujja ne akan cewa shi kai ana mai shaha guda ɗaya tak. Wamsahu bi ru'usikum go, kuma ba a maimaita, ba a maimaita, ba a maimaita kamar yadda ake maimaita wanki gabbai. Gabbai idan aka wanke su maimaita ake ko? Sau ɗaya, sau biyu, har sau uku ko? To amma shi kai shaha ɗaya ake mishi, amma ba a wali zalami shura ghasluhu, dan shine ba a ce a wanke ba, ba a wanke kai. Yana cikin hikima shi Allah subhanahu ta'ala bai ce a wanke kai ba, saboda kai shaha ɗaya ake mai, dan shine ba a ce a wanke shi ba. Inda wankewa ne ta yi a ce sau uku, amma tunda shaha ne an kawo takhfif, an kawo mi takhfif, sauƙi aka kawo, dan shi aka ce ayi shaha ɗaya. Li'annahu law shura ghasluhu la'azm mashaqqa. Kuma na biyun, inda an ce a wanke kai da matsala ta hau koko idan wanke kai za a yi misali a cikin sanyi, ya za ka da kanka a ce ka wanke kai? Ka gani wannan dalilin cewa akan wanda ya shar'anta wannan shari'a shine wadda shine mi shine mahallicin mutum. Inda doka ce ta mutum da sai ya ce ka wanke kanka. Inda wannan ra'ayi na mutum, wallahi da sai ya ce ka wanke kai. Shi ya sa ka ba sai ya ce ka wanke kai. Amma shi Allah subhanahu ta'ala wanda shine ya san halin mutum, bai ce a wanke kai ba, amma wasu gaba duk wanke su ake. Sai fa'ida ta gaba, wal qawl, wannan zai kawo mana sabanin malamai akan cewa kai so nawa ake mai shaha. Hadisi ya nuna mana cewa so ɗaya ake ko?
To sai ce wannan zancen shine zancen mazahib jumhur, yawancin mazhabobi sun ta akansa. Hanifiya sun ta akan cewa kai so ɗaya ake shahan shi. Wal Malikiyya, haka na Malikiyya ma sun ta cewa kai so ɗaya ake mai shaha. Wa sahih min mazhab al Hanabila, kuma abun da ya inganta a cikin mazhab al Hanabila shine mafi inganci, sau ɗaya ake. Wa daliluhum, dalilin su hadis Ali, hadis Ali ya shiga dalili. Kuma dalil na biyun hadis Abdullah bin Zaid, hadis na Abdullah bin Zaid wadda yana gaba za mu zo akan shi. Wa fihi thumma adkhala yadahu fa masaha ra'sahu fa aqbala bihima wa adbara marratan wahida. Kun gani, so ɗaya kawai nuna muna, so ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shahan kai. Wa kazalika hadis Usman mutaqaddim, haka na hadis na Usman wanda ya gabata bai nuna cewa kai so uku ake mai shaha. Duk gaba ya so uku ake wanke su, amma wajen kai bai ma nuna ba. Dalil ce yana so ya nuna ma cewa so ɗaya ake mai shaha. To wannan shine mazhaban yawancin malamai. Qala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim yake cewa sahih annahu lam yukarrir masah ra'sahu, abun da fi inganci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sha kai so ɗaya, bai maimaita ba, bai so biyu ko so uku ba. Bal kana idza kana ghasl a'dha afradahu afrada mashan ra's. Ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya maimaita wankin gabbai sai ya keɓance kai da shaha guda ɗaya tak. Haka za ja'a anhu sarihan, haka ne yadda ya tabbata zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Qayyim yake cewa lam yasih anhu khilafat albattata, bai inganta ba ma saɓani akan haka babu shi, bai inganta ba, in ji Ibn Qayyim Jawziyya. Yace malamai ba su yi saɓani ba sam sam cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam so ɗaya kawai yayi shaha akan kansa, ya fi yahi inganci yake son nuna mu. Sabanin kin bai inganta ba. Wanda suka ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai so biyu ko so uku bai inganta ba zancen nasu, inji Ibn Qayyim Jawziyya. Wannan shine magana na farko. Jamhurin malamai suka ce cewa kai so nawa ake mai shaha? So ɗaya, yanda hadisin Aliyu ya zo ya nuna mana da hadisi Abdullah bin Zaid, za mu zo akan shi na gaba. Zance na biyu, annahu yushra bi taslisi mashu ra's, ya shar'anta cewa mutum ya so uku, ya shahan kai so uku, ya shaha kansa so uku. Wa huwa mazhabu Shafi'i, wannan shine mazhabin Shafi'i, Imam Shafi'i. Kun ga a can cikin mazahib bai kawo muku Imam Shafi'i ba, bai kawo muku mazhab Shafi'iyya ba, amma wajen Shafi'iyya ya halatta, ya inganta cewa ai shaha so uku. Suna dalili akan haka? Tabbas suna da dalilu. Sa inganta shi bai inganta ba, shi ne matsala. Dalili bai inganta ba, gashi na za mu karanta shi. Fa innahu qala, shi Imam Shafi'i ke cewa shi da kansa: wa uhibbu law masha ra'su thalathan wa wahidatun tujzi'uhu. Ni abunda nake so mutum ya shaha akan kansa so uku, abunda yake so shi Imam Shafi'i, amma idan ya ɗaya ta wadata sai shi. Haka Imam Shafi'i ya ce. Da me suka kafa hujja? Sun kafa hujja da hadisi Usman. Sun ce: ala urikum wudu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam summa tawadda thalathan thalathan. Hadisi na Usman a cikin wace ruwaya, shin an nuna muku inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya arwalla? Sai ya arwalla sau uku uku, ya wanke gaban nashi sau uku. Kenan kai ma sau uku aka sa nan ga kuma salasan salasan kawai ya ce ma, bai ware ma kai ba. Dan shi sun kafa hujja da wannan hadisi. Sai suka ci ai zahirin haka ya shahi hakan, hakan ya shiga a ciki, shi ma sau uku za a mai shaha, in ji Shafi'iyya. Amma ko sai suka kafa hadis hujja kuma da hadisi na biyu, ma akhraja Abu Dawud min hadisi Usman min tariq Amir bin Shaqiq anna Usman masha ra'sahu thalathan. Kun ga suna da hadisi zahir wanda ya bayyana cewa Usman ya yi shaha akan kai sau uku, in ji Shafi'iyya. ثم قال: رأيت رسول الله فعل هذا، ناقع النبي صلى الله عليه وسلم يا أيكة هكا. وان دليل إن شافعية، أما حديث النبي إن كنت ضعيفين. كن وانا حديث صريح أن عثمان مسح رأسه ثلاثا، شيء عثمان بن عفان يا شاها كنشي سنو سو uku.
Amma hadisin bai inganta ba, ba za mu karanta ingancin hadisin ba. Kawai Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin, amma dai bai inganta ba. Wasahihu alqawl alawwal, mafi inganci shine zance na farko, cewa kai so ɗaya ake shahan shi, ba a so biyu ko so uku ba, so ɗaya ya isa. Sai hadisi na gaba shine zai nuna ma kefiyya da shi ba mu magana kefiyya ba, ya ake shahan kai, ba mu zanta a kansa ba. Hadisin wadda ya gabata kawai ya nuna cewa so ɗaya ake shahan kai, so ɗaya haka za ka shaha, ko hannu biyu za ka sa, rabin za ka sha ko gabaɗe. Shi ne wannan hadisin zai bayyana mana. Sai shi an Abdullah bin Zaid bin Asim, an karɓi wannan hadisi na biyun ko na huɗu a cikin wannan littafin. An Abdullah bin Zaid bin Asim radiyallahu anhu fi sifatil wudu'i. Abdullah bin Zaid bin Asim yake cewa dangane da sifan arwallan Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala, yake cewa wa masaha bi ra'sihi, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha akan kansa. Ya ne yayi? Fa aqbala bi yadayhi wa adbara, fa aqbala bi yadayhi wa adbara. Me ma'ana fa aqbala bi yadayhi? Ya shi fa aqbala bi yadayhi, ya mai da hannayensa baya, kuma fa aqbala fa adbara, kuma sai ya dawo da su. Shine fa aqbala bi yadayhi, ya ɗora hannayen shi akan goshi, ya je mi aqbala bihima, kenan ya fara daga nan, shine aqbala. Alqubl kenan gaba ko addubur shine baya. To fa aqbala, cewa fa aqbala ai ya fara da mi gaba, daga goshi kenan, goshin shine gaba, sai da ya te baya biyadihi, shine fa aqbala bihima, daga nan ya fara sai ya je baya, wa adbara, sa'an ya dawo da su. Yanzu wannan hadisi fa aqbala bi yadihi wa adbara, shi malamai sai suka samu saɓani akan tafsirin wannan jumla kin. Me ake ne fa aqbala? Ya fuskanto da hannayensa kuma sai koma da su. Ya fuskanto da hannayensa sai kuma ya koma da su. To idan aka ce mutum ya fuskanto da hannayensa, me ake ne? Daga na fara, daga baya fara kenan, ya fuskanto da su haka ko, wa adbara, kuma sai koma da su baya. To wasu sun kaci haka, haka suka fassara shi wasu, daga nan ya fara, sa'an nan sai mai da su kuma baya. Wani sun ci a'a, fa aqbala bi yadi yanda yake, ruwaya ta biyu za ta fassara mana. Sai suka ce fa aqbala bi yadihi, ya fara mi da goshin nasa, summa adbara ko, sa'an nan sai ya dawo. To wannan shine mafi inganci ma'anan fa aqbala bi yadihi wa adbara. Wannan hadisi muttafaqun alayhi, saboda hadisi na biyun zai fassara mana shi albabu idza lam yujma la yufham. Hadisi idan ba a yi jam'in su ba, ba a haɗa su waje guda ba, za ka gane su ba. Yanzu idan ka ɗauka larabcin fa aqbala bi yadihi wa adbara, sai ya baka wahala. Larabcin da kanshi, ma'anan larabcin da kanshi sai ya baka wahala, ko da kana gane larabcin. Ya fuskanto da mi hannayensa, ya fuskanta, ya zo da su ko ya fuskanto da su za a ci. Wa zai ba mu Hausa mai kyawu haka? Ya fuskanto da mi da hannayensa. Ba wace kalma wadda za mu amfani da ita? Yawwa, ya gabato da hannayen, yawwa, ya gabatar da hannayensa, sa'an nan ya maida su. Idan muka ce ya gabatar da su, tunda shahan kai ake ni, ya gabatar da su kenan ya fara daga baya ko, sai gabatar da su haka a gaba, sa'an nan sai ya koma da su kuma. A zahirin haka ya ba mu, amma malaman suka ce fa aqbala ai ya fara da mi da qubl. Qubl kuma an ce gaba, gaba shine qubl, nan shine qubl, wannan shine dubur, nan shine baya. Fa aqbala kenan sai ya fara da mi daga gaba, da ya je baya sai ya dawo kuma. To hadisi na biyun zai fassara mana wannan hadisi, tunda an samu saɓani a cikin ma'anan. To fi lafzin, amma a cikin wani lafazi, ba da bi muqaddami ra'sihi, ya fara daga gaban mi kan nashi, daga gaba ya fara shahan kai daga gaba. Bada bi muqaddami ra'sihi, ya fara daga gaban kan nashi, daga goshinsa kenan. Hatta zahaba bihima ila qafahu, sai da ya tayi da su hannayen zuwa ga qafahu, bayansa, baya shine qafa.
Baya kusan wuya, wajen ƙeya, ƙasan ƙeya kenan, ƙasa, ba ma ƙeyar ba, har ya taɓa wuya nan, ka wuce ƙeya. Tun da yanzu idan ka aje hannayenka haka misali a haka, kaga yanzu nan tsakiyar ne zaka aje bisan ƙeya misali, zaka gan cewa hannu har ya kai zuwa wuya ƙasa. To haka shine dacewa. Sai kuma sai ka koma da su. Shine fa bada'a bi muqaddam ra'si, ya fara da mi gaban goshinsa haka. Haka zaka riƙe hannayenka ka je da su gaba ɗaya haka zo bayan goshin naka, ƙarƙashin goshi, ƙarƙashin ƙeya, afwan, ƙarƙashin ƙeya. Sa'an nan kuma sai ka dawo da su. Ta wannan kayi sha hankali. Shine fa bada'a bi muqaddami ra'sihi hatta zahaba bihima ila qafahu. Qafa ita ce ƙeya ken baya ake ne. Summa raddahuma ila al-makan allazi bada'a minhu. Sa'an nan ya mai da hannayensa guda biyu ko kenan da hannu guda biyu ya amfani da su. Fa ba da bi muqaddam ra'sihi hatta zahaba bihima ila qafahu, hatta zahaba bihima kenan sai da ya tayi da hannayensa ko guda biyun ila qafahu, zuwa ga ƙeyar shi. Summa raddahuma, sa'an nan ya maida su ila al-makan allazi ba da minhu, zuwa ga wurin da ya fara, kan goshi kenan, gaban goshi. To wannan shine kayfiyatu mi mashu ra's kenan. Wanda zai sha hankai misali da hannu ɗaya, ya yi koyi da sunna? Ka gani, bai koyi da sunna ba. Wannan shine sunna. Wannan hadisi idan ka bi shi ka tatbiqin shi, wannan shine yafi dacewa. Duk da cewa akwai wancan ma za mu zo akan sabanin malamai sai ku gani. هذا الحديث قطعة من حديث طويل. Wannan hadisi wani yanki ne, ɗauko wani yanki daga hadisi mai tsayi a cikin mi Bukhari fi kitab al-wudu wa Muslim, da cikin littafi Muslim, Sahih Muslim, min tariq Amr bin Yahya al-Mazini an abihi qala shahidtu Amr bin Abi Hasan sa'ala Abdullah bin Zaid عن وضوء النبي. An tambayi Abdullah bin Zaid dangane da arwalla Annabi sallallahu alaihi wasallam, fada'a bi tawrin min ma'in, sai ya ce a kawo mishi ruwa ya arwalla. Fatawadda'a lahum wudu annabi, sai ya arwalla yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya arwalla. Hadisi ne mai tsayi, kawai gabace ɗauko ya zaka shaha akan kai. وساق الحديث إلى أن قال ثم أدخل يده فمسح رأسه فأقبل بهما وأدبر مرة واحدة. So ɗaya kuma yi haka. Da ya sha kai so ɗaya, so ɗaya, ba so biyu ba ko so uku ba, so ɗaya. Kenan wannan hadisi yana ƙarfafar da mi hadisi Ali bin Abi Talib, wanda ya nuna ma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam so ɗaya ya shaha akan kai. Wannan hadisi ya ƙara ƙarfafa da wancan hadisi. Sai ce wala'alla, malaki ce wala'alla gharad al-hafiz an siyaq hadha al-lafz. Me yasa Hafiz Ibn Hajar ya kawo wannan lafazin? Tafsir al-iqbal wal idbar. Ya fassara ma me fa aqbala bi yadihi wa adbara bihima. Shi yake so fassara ma kawai. Dan shi ya kawo ma wannan lafazin. Wa hadis bin Abdullah bin Zaid qad istawfa sifata wudu' an-nabi. Hadisi wannan na Abdullah bin Zaid ya cika sifan arwalla Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kawo ta yanda take, kamar yanda hadisi Usman ya kawo ta, haka ya zo da ita. Sai ya ce huwa yufid ma afada hadis Usman illa anna fihi ziyada. Sai da akwai ƙari bayan sifatu mashu ra's, akwai ƙarin mi bayani akan ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shaha akan kai. Ai mun kwatanta shi ko? Wa hiya lam tarid fi hadis Usman, bata zo cikin hadis Usman ba. Kenan hadisi an haɗa su gaba ɗaya sai a fahimce su. Idan za ka ɗauka hadisi Usman bin Affan kaɗai ka yi aiki da shi, ba za ka samu wannan gaban ba. Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha akan kai ba za ka samu ba, zai isa ba ko? Sai ka haɗa hadisan gaba ɗaya. الحديث دليل على وجوب استيعاب الرأس عند المسح. Hadisin nan fa'idarsa yana nuna cewa wajibi ne mutum ya shaha kai gaba ɗaya. Wannan shine wajibi. Haka yake nuna ko? Wajibcin cewa mutum idan zai shaha kai to gaba ɗayan shi ne zai sha, ba rabinsa ba ko wani abu daga ciki. Sai ya ce wa huwa qawlu Malik, wannan zance na Imam Malik.
Kenan mazhab Malikiya ma haka suka ce, cewa mutum idan zai shaha kan shi, ya shaha gaba ɗaya. Sai ya ce wal mashhur an Ahmad, shine kuma wanda ya shahara an Imam Ahmad bin Hanbal, wa ma rajjahu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah kuma ya ta akan sa, idan zaka shaha kai gaba ɗaya ne zaka shahe shi. Wa Ibn Kasir, haka nan Ibn Kasir na mai tafsiri, liqawlihi, saboda faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam, masha ra'sahu bi yadayhi fa aqbala bihima wa adbara, gaba ɗayan kan sai da ya shahe shi. Wa yakun fi'luhu bayanan li mujmal Qur'an, kuma aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bayyana Qur'ani, ayar na wadda take ce mi wa masahu bi ru'usikum, wannan ta zo a dunkule, ta zo koko ku shaha kai kawai, ku shaha mi akan kawunan ku. To ya ne za a yi shahan? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta ma, ya nuna ma yanda za a yi. Wa qala Shafi'iyya, wannan shine zance na farko kenan. Amma su Shafi'iyya da wa'ansu kuma sai suka ce yujzi mashu ba'd ra's, ya isa, ya wadatas ka shahami rabin kai, ba'd wani yanki ko wani shahi, wani mi wani yanki da kai, wani ɓangare da kai kawai ka shaha shi ke na isa. Idan ka haka ma ya isa, in ji Shafi'iyya. Amma me yasa suka ci haka? Faɗin Allah subhanahu ta'ala wa musahu bi ru'usikum, ai bi wannan sai suka maida ta bi tab'idiyya ce, ba'd wani yanki ko wani ɓangare na kai kawai shikenan, da ka sha shikenan ya isa. Kenan akwai wanda suke haka, da ya sha kai kawai haka zai, ko ka taba gani haka? Ka gan haka ko ba gani ba? Akwai wanda suke haka, shikenan ya sha haka. Ka gan saboda ka hita daga saɓanin malaman, kawai ka sha hakan gabaɗi ka huta, ya hima. Ba saboda cewa shi zancen Shafi'i ba dalili a kansa, ko ma akwai dalili, ke dai ka bi mi yawwa jamhuri kuma ka sha gaba ɗayan kai saboda ka hita da mi daga saɓani. Yawanci idan malamai sun ka saɓanin, to kai ka ƙoƙarta ka hita daga wannan saɓanin, ka huta ma kanka. Da ma yuribuka ila ma la yuribuka, kamar abin da kake shakku a kansa, akan abun da cewa ba za ka yi shakku akan shi. To waye ba za ka yi shakku a cikin shi ba, a cikin bin sifa guda bin gabaɗi, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da hadisi ya bayyana wa. To wannan shine zancen Shafi'iyya. Sai suka ce ai wani yanki da kai ko ɓangare da kai ya isa ka shaha shi, li hadis Mughira bin Shu'ba, saboda sun kafa hujja daga hadis na Mughira bin Shu'ba, tawadda fa masha bi nasiyati wa ala al-imam. Wai hadis Mughira bin Shu'ba sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci ya arwalla, tawadda, ya arwalla, fa masha bi nasiyatihi wa ala al-imamati. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin ya arwalla ya yi shaha akan mi goshin nashi, gashin na goshi shi ake ce nasiya, yana saye da ruwan lokacin da ya shaha akan rabin goshin nashi, shi ne nasiya nan ga kun gani. Sai suka ce hadisi sai ce wa alal imama, bai taƙe ta ba akan wannan kaɗai ba, amma sai da ya bayyana ma akan rawani kuma da ya sha akan mi rabin kan misali, akan goshin nashi misali, ko gaban goshi ko gaban kai nan ga goshi za a ce mai ko an gane an ce mishi goshi ko kan mutum ya ɗauka nan ne misali nan ga sama. To da ya sha akan nan sai ya sha akan mi akan rawanin tashi shi annabi ai ya haɗa gabaɗi. Wannan idan kana rawani kenan haka za ka yi, idan kana saye da rawani idan ka zo shaha akan kai haka za ka yi, ka shaha nan kaɗan kawai ya isa, sai ka shaha bisa rawani shi ke. To sun kafa hujja da wannan hadisi, amma ba su da hujja akan wannan hadisin koko, tunda wannan hadisi akwai rawani akan ya sa rawani shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan ka sa rawani haka za ka yi, ba gaba ɗayan kai ba sai ka yi shaha akan shi ba, sai ka ɗaga rawanin gaba ɗayan ta misali, a ka yi shaha akan kanka, ba sai ka ɗaga rawanin ba, rawanin kaɗan idan ka ɗaga ta sama ka shaha goshin naka ya isa, ragowar kuma ka yi shi akan mi akan rawani. Sun kafa hujja da wannan hadisi, dan shi suka ce idan ka sha rabin kai ma ya isa. Amma wannan hadisi hujja ne akan su, su Shafi'iyya kan ba hujja ban nasu ba.
Tunda bai taƙaita akan shaha mi goshin ba kaɗai, sai da ya yi shaha akan mi, akan rawani. Kenan ka sha gaba ɗayan kai shi ya yi inganci, ya yi inganci. Sai fa'ida ta gaba. Alhikma wa makaranta alhikma. Al'asal, fa'ida ta gaba, al'asal annal mar'ata, yanzu ya zo akan mace, ita mace kuma ya za ta yi shaha akan kanta. To mace da miji duk ɗaya ne wajen shahan kai, ba bambanci tsakanin mace da miji. Sai shi anna al-asla fil ahkam shar'iyya anna ma sabata fi haqqi rijal sabata fi haqqi nisa. Abun da ya tabbata a haƙƙin maza cewa maza za su yi shi a shari'ance, to su ma mata haka za su yi shi. Sai dai idan wani dalili ya zai keɓance mata. To kenan mace za ta sha akan kanta yanda miji yayi haka za ta sha. Ita ma yanda muka kwatanta ta yi haka, sai ta maido hannayenta, haka za ta yi kamar namiji, ba bambanci tsakaninta da namiji. Saboda hadisi Aisha radiyallahu anha yake cewa fi sifati wudu'in nabi, lokacin za ta bayyana sifa annabi sallallahu alaihi wasallam, wa fihi wa wada'at yadaha fi muqaddami ra'siha. Aisha radiyallahu anha sai ta sa hannayenta ko ta aje hannayenta a gaban kanta, summa masahat ra'saha mashatan wahida ila mu'akhkhirihi, sai ta shaha kanta shaha guda har zuwa ƙarshe. Ita Aisha radiyallahu anha. Kenan idan mace ma ta zo wajen shahan kai, yanda miji yayi haka za ta yi. Sai shi fa zai dullu ala kayfiyati mash mar'a ra'saha wa annaha mislu rajul, ɗaya take da miji, kuma sau guda za ta yi shi ba sai ta maimaita ba. Sai hadisi na gaba, sifatu mashul uznain, yanda ake shaha kunne. Yanzu wannan hadisi zai mana bayani akan ya zaka shaha kunninka, tunda hadisi Usman bai bayyana mana wannan ba ko. Sai ce an Abdullah bin Amr, an karɓo hadisi daga Abdullah bin Amr fi sifatul wudu, dangane da sifan arwalla annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Abdullah bin Amr yazo zai bayyana mana sifa arwalla annabi. Qala, a cikin wannan bayanin sai Abdullah bin Amr yake cewa summa masaha sallallahu alaihi wasallam bi ra'sihi, sa'an annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shaha akan kansa, wa adkhala isba'aihi as-sabbahatayn fi uznayhi, sai ya sanya hannayensa as-sabbahatayn. Wannan ita sabbaha, hannaye ko yatsu suna da suna da larabci, wanda a ce mata mi khinsar ko wannan bonsar, wannan alwusta, wannan sabbaba. Ana ce mata sabbaba ko sabbaha. Nan sabbahatain ce sabbaha. Sabbaha saboda tana mi tasbih wajen attahiyat misali, da ita ake mi tasbih, dan shi aka sa mata sabbaha. Kuma ana ce mata mi sabbaba, manuniya ko manuniya da Hausa manuniya, amma ita sabbaba kin zagi, wai zagi suke ta hanyanta. Komi ana zagi ta hanyanta su Larabawa tana da suna da, amma mu gaba ɗayan hannaye muke mai ko gaba ɗayan hanyar sa amma haka. Ha to sai duka gaba ɗaya, yawwa, na'am, sai dai ka shaidi. Amma su suna sunanta mata mi, Larabawa suna ce musu sabbaba, tana su suna zagi ta hanyanta, Allah a'lam, al'ada su ce, to sai su sunanta mata sabbaba. To ana ce masa sabbaha na yace wa adkhala asbi'aihi sabbahatayn, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya mi, ko Abdullah bin Amr ya sanya hannayensa guda biyu, me ake ce ma wannan? Manuniya ko a cikin kunnensa. Wa masha bi haka ya sanya ko, wa masha bi ibhamaihi zahir uznaihi, sa'annan sai ya shaha kunne shi ta baya da mi, da wannan ita ake ce ma ibham, wannan wusta, wannan sabbaha, wannan ibham. Haka yayi sai ya juya ko ana gani ko ba a gani, haka za ka yi kawo har zuwa nan, ba sai ka sa wannan ba, nan ban da shi, wani suna sa hannan ko, to nan cikin nan ban da shi, nan ne kawai za ka sa, sai ka juya ya tsanna har zuwa ƙarshe. Ka sha ciki kuma ka sha yin waje, ka sha wajen kunni. Shi ne ma'anar wannan hadisi, wa masha bi ibhamaihi, kenan guda biyu haka ko, sai sa ya sha cikin kunnensa har bayan kunnen nasa da mi, da wa'annan yatsun manya.
Akhrajahu Abu Dawud, wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi, wan Nasa'i wa Sahih bin Khuzaimah. Ma da yake cewa hadha alhadis, wannan hadis qit'atu min hadis tawil, shi ma wani yankin daga hadisi mai tsayi a cikin mi, a cikin wani littafi ya ce rawahu Abdullah bin Amr bin As, a cikin wani littafi na Abu Dawud kenan da An-Nasa'i fi sifat wudu' an-nabi, wa ikhtasara al-musannif ala zikr hadha al-qadr min al-hadis. Shi mawallafi Ibn Hajar sai ya taƙaita akan mi ambaton wannan kawai ɓangare na hadisin, li ifadatiha mas'ul uznayn wa kayfiyati, saboda ya nuna ma ya ake shahan kunnuwa, allazi lam yafidhu hadis Usman, wanda hadis Usman bai bayyana mana ake shahan kunnuwa ba, to wannan hadisi ya ma bayani akan sa. Fa'ida ta gaba, wa hadha alhadis lahu shawahid, wannan hadisi yana da wasu hadisi wanda suka karfafar da shi, tunda wannan hadisi hadis hasan ne, hadisun hasan, amma ya da hadisi wanda suka karfafar da shi har suka kai shi matsayi na mi na sahih li ghairihi, sahih li ghairihi. من حديث مقدام بن معد يكرب قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ فمسح رأسه ومسح أذنيه ظاهرهما وباطنهما. Na gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya arwalla ya shaha akan kansa, wa masaha uznaihi, sa'an nan yayi shaha kunnuwansa, zahiruhuma wa batinuhuma, wajen su kuma da cikin su. Wajen kunne shine nan ga sama, cikin kuma shine hudin nan. Wani hadisi na Miqdam bin Ma'ad Yakrib yana karfafar da wancan hadisi. Asalin wancan hadisi hasan ne, amma wannan hadisi ya zo karfafar da shi ya ke shi zuwa ga mi sahihun li ghairihi. Fa'ida ta gaba, alhadis dalil ala mash al-uznayn fil wudu'i. Hadisin nan yana baka dalili akan cewa shari'a ta shar'anta maka yi shaha kunnuwa a arwallah, wa annahuma la yughsalani, ba wanke su ake ba, li'annahuma tabi'ani lil ra's, saboda su suna bin kai, kunne da kai bin juna suke, tunda kai an shaha shi kunnuwa ma shaha su ake. Wa hadha mazhab al-jumhur min as-salaf, wannan shine mazhab na yawancin malamai magabata. Li qawli ta'ala wamsahu bi ru'usikum, ku yi shaha akan kawunanku, wal uznani min ar-ra's, kuma kunnuwa suna da cikin kai suke, su ma shahan su ake. Wal hadis Ibn Umar, an samu hadis Ibn Umar wanda ya ma bayyana shi, ya ce yake cewa mi al uznani min ar-ra's, lalle su kunnuwa suna daga cikin kai, kenan yanda aka ma kai haka za a ma kunnuwa. Wal hikma min takhsis al azan bil masah, me hikima cewa a shaha kunnuwa? Li tathhirihima zahiran wa batinan, saboda ka sarkake kunnuwan naka. Me hikima cewa ka shaha kunnuwanka ka tsarkake su? Li takhruj zunub, saboda zunuban su hita, saboda ka hitar da wannan zunubai. Zunubai na mi? Wasu kala zunubai na ji ko jin waƙa da jin wannan abubuwan da bai kamata ba. Da ka sa wannan ruwa a ruwa shikenan an kankare ma wannan zunuban. Saboda hadisin Usman ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man tawadda'a fa ahsana wudu'a kharaj khatayahu min jasadihi hatta takhruj min tahti azfarihi. Duk wanda ya arwalla ya kyautata arwallar tashi, to kharaj khatayahu, zunuban nashi zubewa za su yi gaba ɗaya, min jasadihi, daga cikin gangan jikin nashi, hatta takhruj min tahti azfarihi, hamma zunuban na ƙarƙashin farci duk zubewa za su ta hanyar mi ruwan arwallan nan. Hadisi na ƙarshe kenan wanda za mu karanta, yake cewa iza tawadda an rajul muslim kharaj khatayahu, idan mutum musulmi ya arwalla zunuban nashi zubewa suke, min sam'ihi, daga kunnensa, wa basarihi, daga mi idanuwansa, wa yadayhi, da hannayensa, wa rijlaihi, da ƙafafuwansa. Duk zunubi da kai aikata da wannan gabbai, da ka arwalla shikenan zunubin sun an wanke ma wannan zunuban. Ruwan arwalla ya wanke ma mi wannan zunubai. Fa in qa'ada qa'ada maghfuran lahu, idan kuma ya zamna ko ya tsaya, an gafarta min wannan zunubin nashi gaba ɗaya. Ke ana sa nuna ma cewa duk wanda ya arwalla, duk wani zunubin da ya aikata da wannan gaban an gafarta mai. Wannan shine hikima cewa a mi a sha kunne, saboda mi a tsarkake ta da Zunuban nan wadda ta ji na waƙa da kiɗe-kiɗe da abin da ya kama da haka. Nan za mu tsaya, lokaci yayi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.